A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin watan hura ƙaho ga mala'ika Israfilu, hura ƙahon da yake. To wannan hura ƙahon shine mutane suke ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkinsa. Ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na 2, shafi na 594, yake cewa duk wanda ya yi mafarki an yi hura ƙaho na farko, to haƙiƙa annoba ce za ta samu mutanen wuraren, ko kuma wani yaƙi ya faru da sarakunan wuraren yadda za a yi ɓarnar rayuka da yawa, ko kuma a'a wani alamomi ne manya-manya na tashin alƙiyama za su tabbata, ko kuma wani amfani ne na gona zai lalace wanda abun zai iya shafar mutane da yawa, a yi tsadar abinci saboda amfanin gona bai kai labari ba. Daga wannan ne za a samu jinyayyaki kuma a samu mutuwa. Don haka mafarkin hurar ƙaho baya da kyau. Sannan wani lokacin yana nuna cewa idan mutum baya da lafiya, mai yiwuwa rasuwa ne zai. Kuma haƙiƙa wani lokacin mafarkin hurar ƙaho yana nuna cewa akwai wani gagarumin abu da zai faru na ban mamaki, kuma hadisi ne, ma'ana abu ne wanda zai zo kwatsam, kuma daga ɓangaren sarauta zai faru, wanda zai zalunci babba zai faru, wanda mai yiwuwa ma a iya samun wani bala'i sosai. Idan kuma lokacin aka yi mafarkin tashin alƙiyama, amma mafarkin hurar ƙaho, mafarkin hurar ƙaho misali na biyu, shi kuma za a iya fassara shi da wani waba, wani bala'i ne, ko kuma a'a wa bala'i ne zai sauka, ma'ana zai yaye daga halittu, Allah zai yaye wannan masifa daga halittu. Sannan kuma mai yiwuwa ƙila in sarakunan wannan yankin suna cikin wani matsala na zalunci, mai yiwuwa ƙila zai yaye, saboda hura ta biyu shine ake sa ran halittu za su tashi. Sannan wani lokacin yana nuna cewa lallai haƙiƙa mutane za su samu sauƙi daga halin da suke ciki da tsanance-tsanance da fitina da bala'i. Wallahu a'lam.